Me kake zagi?
Man zage ka. Saboda me? Yana yi ruwa zai cika buta. Me gashi yana ta kwarara. Waƙa. Za ka cika buta. Ya ta kwarara. Yanzu gashi ya bi kwata. Zai zo yana shan ruwa. Guda nawa ya zube?
Mai gida, ya haƙuri.
Kofi nawa ya zube?
Ya haƙuri, ya
To na sai an biya ni. Ko a bisha taro kana. Ina rinda da Allah ko a biya ni. Zai cika buta. Me zai da wannan cika buta? Ko wanka za ka yi? Na kwana 3. Wannan buta ta yi yawa. Me za ka yi?
Arwala za ni.
Arwala?
Eh.
Ku tuma buro ba? To arwala ba ana yi da ɗaya ba? Ba na shafa da ɗaya. Gurbin kofi ya ishe ka. Za ka cika buta.
Ga rijiya a gida.
Kuma tara ruwa?
Kai.
To ga rijiya ta uban ka ce rijiyar. Gashi kana neman ƙara min da ruwa?
Yanzu mai gida, saboda ruwan nan har da ubana ka zaga?
Malam Bello. Banku. Malam Bello.
A'a, a'a.
Ne.
In ban kashe shi ba a gidan nan, Allah ya duk da gidansa ne.
A'a.
Ruwa.
Kai.
Ni.
Eh.
Ku tuma buro uba. Na zara. To yau ne. Yau ba gidan nan. Yau ba gidan nan.
Kai, wallahi ba zan kawo ba sai na ƙara hutuna, billahi lazin wa rasuli. Zan faskara ma abin nan fa.
Laifi na biyu. Na shigo min gida tsirara. Ba na ka shigo a gida na ba sai za a baka abinci. Sannan za ka shigo?
Mai gida, don girman Allah ka yi haƙuri. Bai san ka'idan ba ne shi yasa, ya haƙuri, ba zai sake ba.
Wai kai me baka ganewa? Ƙanwata ce, malama ta ce, in na zo miye ne? Ni zan ji.
Ina gaya ma Na rantse da Allah.
Zan bai lahani ba.
Ka ƙara shigo min gida daga yau. Kama daina shigowa. Abincin da aka kai maka. Ke kuma na rantse da Allah ki shiga taitayenki. Kin da da kora waccan. Na sake ta. Na kiyaye.
Wallahi.
Wannan ubanka ne?
In ban ba karan kai ba, Allah zan kuma ma kai ba.
To gashi ai barin da ruwa kake yi
Zan kuma saki.
Na ba ruwa na ba ruwa na. Na ko kawo kofi a rage. Kawo kofi.
Wallahi sai ka, wallahi wala a rage.
Na me?
Je ka.
Ya ba za.
Hello?
Ga uban da zai jawo.
A ba damuwa, bari ga ganan zuwa, ganan zuwa. Okay. Amma wallahi wallahi tallahi ba wai na zan dawo.
Allah isa.
To mai gida, tashi kakka faɗi.
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Uban ma kashin ba ke ba. Eh?
Ya haƙuri. Ba zai sake ba insha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya mana mutumi na, ina za ka? Ina za ka?
Lafiya? Ba ka da gaskiya ne?
Wallahi ba ni ba ne wallahi. Ni ma na zama na nan jihar harbe harbe wallahi.
Harbin bindiga a ina kuma? Mu ne muka zo ba muka taɓa ka.
Ba fa 'yan sanda ba ne, mun zo ne. Zauna, zauna tukunna dai ka saurare ni. Yawwa, kana ji, maganar alhajin nan ne. Alhaji wanda kake tare da shi, Alhaji mai kuɗi ɗin nan.
Alhajin nan wanda yake da kuɗi a duk yankin nan, an ce ba mai kuɗin sa.
Yawwa.
Oh, Alhaji Gangamo.
Yawwa, shi ko?
Shi ne.
Shi. To abin da nake so da kai, mun zo mun same shi saboda wani business ne, kuma business din akwai karuwa. Kai ma na san zaka karu. Amma na yi mamakin bayan da nake ganin shi Alhaji mai kuɗi, kuma muka zo ya baka a nan kake.
To, Wallahi ni ma tawakkali ne.
Akwai mamaki ai. So wani business ne muka kawo mai. So mun same shi kusan lokuta bayan lokuta bai gamsu da abin da muke so mu gaya mai ba, sai mu muka yanke shawara tunda kana da alaka da shi, sai muka neme ka yanzu za mu tattauna akan ya za a yi ka kawo mana shi.
Yanzu dai ba wannan ba. Kaga abin da ya sa muka zo wurinka, saboda mun san cewa za ka iya ba mu abin da muke so, shi yasa har muka zo wurinka. Duk da dai gashi dai ga kamar ka, amma na san kwakwalwar naka yana ja. Yawwa, saboda wannan kaga clean business ne muka zo da shi, saboda kuma mun san kwakwalwanka yana ja, shi yasa har muka kawo ma business ɗin nan. Koko?
Yawwa.
Dama ana girki da kilin ne.
Mu ba wannan muke
Business mai kyau ake nufi.
Yawwa, harka ce mai kyau.
Harka mai kyau.
Yawwa.
Ba jollof ba ne ba business.
Ba shi ba ne.
Muna ma magana ne, harka ce wannan ta kuɗi ta ƙaruwa. Ka sa kuɗi, bayan sati ɗaya a ninka ma kuɗin da ka sa.
Haba, da Allah, kuma an ba da maganan kuɗin kuka fara mun.
Da sai na fi ganewa ai.
To mu muna son ne ka ba mu haɗin kai, kai kanka za ka zama mai kuɗi. Ka gane?
Eh.
Amma sai ka haɗo mu da shi mun yi harkar, kai ma sai mu cire ma naka percentage.
Yawwa, tunda kaga ai mun je wajen shi ya kai so ɗaya, so biyu, so uku. Duk ba mu daidaita da shi ba.
Bai aminta da mu ba.
To shi yasa muka bullo ta hannunka, tunda wani zubin an ce yana jin magana ka. So duk inda kai ka mana ƙoƙari ka haɗa mu da shi aka yi wannan business ɗin, yawwa, kai ma kana da kaso a ciki.
Ai Ai shi matsalan shi wayo ne da shi wallahi.
To ai tallata me tallata me hajar za ka yi.
Haka na Ni ma da kuka ga kawai na daɗe da shi saboda ina ɗan cutan shi ne haka.
Na baya ko? To yanzu ba maganar cuta za a yi ba, yanzu ba maganar kuɗin kashewa za ka samu ba, kuɗi za ka samu.
Dole ne ai.
Dan muka yi business ɗin nan kana da 10%.
Yawwa.
Wallahi. Kenan nawa kenan zan iya samu?
Abin da ake nufi da 10%, duk ₦100,000 kana da 10,000.
Shikenan.
10%.
Wallahi.
Haka ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Tun da nake ma 3,000 ba nake samu a wata a hannun shi.
To ka gani kuma
Sai na ɗan cuce shi ma ina nake ɗan samun nan.
To yanzu kaga muna da business ɗin da za mu je mu, ka daure ka kawo mana shi nan office ɗin.
Ina ne?
Kenan.
Office ɗinmu yana nan bayan wani lungu da kake ɗan shigan nan, amma mu ne ta can kan titin ai.
Ok, to nan kwaɗayi kenan.
Yawwa, na kake zuwa kenan.
Nan.
Amma kar ku gaya ma 'yan sanda ma.
A mu da za mu yi business da kai, ina ruwanmu da 'yan sanda
Na wani harkan 'yan sanda a ciki.
Yanzu dai abin da muke so da kai, kai ƙoƙari da Allah, duk yadda za ka yi da Allah ka shawo mana kan shi da Allah, saboda akwai harka.
Da yanzu in samu ko na sigari mana.
Ai, mu je dai.
Ba damuwa dai, bari mu je ta mota yi Oke, a ga mashi an san.
To shi kenan, ba shi.
Allah ya.
Normal ne. Yayin nan dan bala'i ba.
Alhaji ka shiga hannu dan bala'i.
Wannan windon da aka yi shi da faɗi ya zai ci ƙarfe. Zai ci ƙarfe. Dole sai an ƙara mai bulo ɗaya. Nan ma an ƙara ragewa saboda ƙarafuna sun yi tsada. Ga shi da gini ya yi kyau, amma ya ci kuɗi. Kawai. Alhamdulillah dai. Sai dai mu ce mun gode ma Allah. Ya sha ruwa. Ya sha ruwa.
Ai yaro mai ginin ya iya ai.
Ya iya gini.
Ya iya.
Ya iya gini. An dawo.
Ba ni na haɗa ka da shi ba.
Eh, an dawo ko? Na kuɗin suke?
Ne?
Na kuɗin.
A.
Na san dai ba za ka min shiriri. Allah sa baka min shirme irin wancan da na ake ka banki. Ka je ka sa min data a layi ba ko?
A ni wawa ne.
Yawwa, na san ka fara shiriwa. Ban kuɗin.
Dama nawa ne ma kuɗin?
47,000.
Da biyar ne fa. Ba na fef guda nawa ne? Guda huɗu ne.
Da bakwai ne. Da bakwai ne.
Da biyar ne.
Eh, ba nin girga, ba nin girga.
A to ai ka san na son ka da karuwa ai.
Eh, na sani. Ban girga, ban girga.
Kan ɗaya mana, ka daina hanzari gudu ba tsoro ba.
Yawwa.
Na yi shiga wani harƙalla ne an ci riba.
An ci riba.
Eh mana.
Kuɗin sun fi yadda aka karɓo?
A wani business of transaction ne aka yi ma.
Yawa, to sun ƙaru kenan.
Sun ƙaru.
Yawa, to suna ina?
Ba kadara ne na Allah, ba kuɗi ba ne, kadara ne na saya ma.
Kaddara ko kadara?
Kadara.
To ina tana da kadarar?
Mun je na ga wasu shanu ne, shanuwa guda ɗaya ta haifi 'ya'ya da yawa. To shi yasa na gan za a samu riba idan 'ya'yan suka girma, sai na saya ma da su.
A hannun Fulani ne?
Ka zo mu je mana gani.
Alhamdulillah, nan da hannun Fulani ne ka siya. Kila ya gaji da hawan kiwo ne ya sai da maka. Amma ka tabbata ka ga shanun da idon ka?
Na gan su da kaina wani.
Alhamdulillah. Kai, wani zubin ina son ka saboda abun karuwa idan ya zo irin wannan. Wallahi na ji daɗi. Ka gansu shanun nan katuwa kadai. Za mu iya sai da ta 100,000 da wani abu.
To wawa ne ai, na cuce shi na yi.
An cuce shi. Idan ya yi sai girma ka san nawa za mu saida?
Eh.
Wato.
To.
Mu je suna ina?
Za ka bin tukuici dai ko?
Wallahi zan baka. Yau 300 zan baka.
Yau Allah ya Alhaji. Ah, sholi na. Au, gashi na aljihuna.
Na san baka alheri. Suna ina shanayen?
To, ga su nan. Kaga wannan ita ce uwarsu.
Wannan zoma ne. Wannan ma zomo ne.
Saniyan gidan gona ne da Allah. ‘'Ya'yanta kake gani wai zomo. A can uwarsu.
Wai wannan ka siya da 47,000?
Eh mana.
Su ka siya?
Eh mana. Za a samu riba.